Hangen Dala ba shiga birni ba.
Kar wani ya ƙara zuwa ice an taimaki 'yan ƙaramar hukumar Bunkure kuma alhalin ba a taimake mu ba.
Ko da yaushe ka zo ka ce Abdurrahman Kawu Sumaila, mu kuma bamu ga abin da Abdurrahman Kawu Sumaila yayi ba.
Tsoron kowa muke ji ba, magana ake ta idan an yi adalci mu zo mu ce an yi adalci.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala. Tun bayan da ta bayyana a zahiri game da yadda Najeriya ke zama ƙasa ta 36 cikin ƙasashen da ke fama da badakalar cin hanci da rashawa, masana ke tsokaci kan yadda ya kamata masu ruwa da tsakin ƙasar za su mayar da hankali domin dai yaƙar cin hancin. Alabashi hakan ya kasance tsanin farfaɗowar tattalin arziki. Idan za a tuna dai, cikin rahoton da ƙungiyar Transparency International ta fitar ya nuna cewa matuƙar Najeriya bata tashi tsaye wajen yakar rashawa ta kowace fuska ba, labudda da rukushewar tattalin arziki zai ci gaba da wanzuwa. To amma cikin wani salo mai kama da ko a jikinmu wai an mun tsinika kausa, har yanzu gwamnatin bata fito ta yi tsokaci dangane da wancan rahoto ba, illa ma dai sai jiyo wasu mukarrabanta aka yi na cewa ya kamata duk mai aniyar takarar shugabancin ƙasar nan a shekara ta 2027 ya haƙura, domin kuwa shugaban ƙasa Asiwaju Bola Tinubu zai ƙara zarcewa ne har a wannan kakar zaɓe. Ko da dai batun nasu na zuwa ne lokacin da jam'iyyar APC ke ƙara samun farraƙu, la'akari da yadda wasu jigajigan jam'iyyar ke cewa gwamnatin ta sauka daga layin da suka ɗora ta, cikinsu kuwa har da tsohon gwamnan Kaduna Malam Nasiru El-Rufa'i, wanda yanzu haka ya ce ana yi masa barazanar kamu sakamakon sukar gwamnatin ta APC. Batu ne dai da wasu ke ƙara alakanta hakan da yadda APC ke ƙoƙarin ɗinke bakin dukkanin masu yi mata hamayya, wanda misali na kurkusa shi ne kama Farfesa Usman Yusuf, inda ya zuwa yanzu kotu ta sanya ranar 27 ga wannan wata domin ci gaba da tuhumarsa, lamarin da wasu ke cewa da wata a ƙasa har ma ake zargin kamun nasa ya biyo bayan sukan lamirin gwamnatin tarayya. Koma dai yaya ne, Bahaushe na cewa shawara ta rage ga mai shiga rijiya. Ko da dai gabanin wannan tuni 'yan siyasa ke ci gaba da baje kolin ra'ayoyinsu, farawa da Alkasim Telan Mata Bunkure da ke cewa har yanzu shiru kake ji dangane da ayyukan raya ƙasa a ƙaramar hukumar Bunkure.
Na ji wani ya fito ina cewa Kabiru Alhassan ya ɗauki soja, ya ɗauki ɗan sanda, ya ɗauki kwastam, ya ɗauki immigration. To ni gaskiya a binciken da ne a ƙaramar hukumar Bunkure, ban ga inna Kabiru Alhassan ya ɗauki wannan jami'in ɗamara ko ɗaya a Bunkure ba. Duk Bunkure Rano Kibiya mun fi kowa ba shi ƙuri'a, amma ya kasa zuwa ya taimaki 'yan ƙaramar hukumar Bunkure. Nan aiki muke nema na kujerun makaranta na GSS Bunkure, ya kasa zuwa ya mana. Ina kira ga shi kansa Balaraba Ozil da babban murya kada ya ƙara zuwa ice Kabiru Alhassan ya yi wannan aiki a ƙaramar hukumar Bunkure. Wallahi duk wanda ya taimaki ƙaramar hukumar Bunkure za mu taimake shi, kuma zaɓe ina nan yana zuwa, ka taimake mu mu taimake ka. Kuma ina kira ga shi kansa ɗan majalisar jiha kenan Alhaji Hafizu Sharif Gambo ya zo ya taimaki ƙaramar hukumar Bunkure. Aikin 5 km muke nema ai mana, da kuma kujerun makaranta da sauran aikace-aikace. Ina kira da shi kansa Kawu Sumaila izo ya taimaki ƙaramar hukumar Bunkure. Mun ba shi ƙuri'a mun taimake shi, amma fa shi bai taimake mu ba, dan ko tsintsiya bai taɓa zuwa ya saka a ƙaramar hukumar Bunkure ba. Tunda aka ce yau an zaɓe shi, ko izo i mana sallama ma bai ƙara ba. Ina kira da shi kansa mai girma ciyaman na ƙaramar hukumar Bunkure ya zo ya taimaki ƙaramar hukumar Bunkure. Kuma daga yau duk wanda ya ƙara zuwa, da shi wancan na ƙara yi, da shi kansa Balaraba Ozil, kar wani ya ƙara zuwa ya ce an taimaki yan ƙaramar hukumar Bunkure kuma alhalin ba a taimake mu ba. Idan mutum ya ƙara zuwa ya ce an taimaki yan ƙaramar hukumar Bunkure, wallahi sai mun sa wando tsala irin na siyasa da ni da shi. Ina kira ga shi kansa mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf, wallahi gwamna da a zo ana yi maka jaje ruwa ya cinye yan ƙaramar hukumar Bunkure, wanda a zo a taimake mu. Wannan kamfani da ka turo a yi mana 5 km ba da gaske ike ba, a taimaka a janye mana.
Ba wai ga Alkasim telan mata ne kaɗai ke da wancan tunani ba, shi ma dai matashi Gaddafi Salisu Bunkure na cewa sun tura mota, amma tana shirin bule su da hayaƙi.
Ni abin ina ban mamaki, Ado Kwaɗa Kibiya, sai ka fito ka yi ta bambaɗanci, wai ka zo kana cewa wai kuma wani shine yake kishin aljihunsa baya kishin al'umma. To ai wanda baya kishin al'umma ai kai ne, Ado Kwaɗa Kibiya. Ko da yaushe ka zo ka ce Abdurrahman Kawu Sumaila, mu kuma bamu ga abin da Abdurrahman Kawu Sumaila yayi ba. Kuma har idan da gaske kake kuna son Abdurrahman Kawu Sumaila, akwai hanyar da ta tashi daga garin Zakirai zuwa bakin kogi, ƙaramar hukumar Gaya, ku sa wa wannan al'umma gari aiki. Ni ba ɗan ƙaramar hukuma bane, amma wannan ƙaramar hukuma tana buƙatar aiki, tana buƙatar a gyara mata hanyoyi, a gyara ita kanta garin, saboda suna cikin mawuyacin hali. Garin nan babban gari ne, kuma sannan gurin nan babban mazaɓa ce, suna da babban mazaɓa. Sannan ku gaya mishi yayi, saboda suna shan wahala musamman da damuna wajen fito da amfanin su su kawo shi kasuwa su siyar. Suna shan wahala saboda a gaskiya idan suka hauro ruwan nan suna shan wahala, hanyar nan da take kawo su zuwa garin Zakirai suna matuƙar shan wahala. To har in dai da gaske kake yi, ba kishin aljihunku kuke ba, kishin al'umma kuke, to ku gaya wa Abdulrahman Kawu Sumaila shi ma kuma in dai ina son al'ummar talaka, yana son talaka, yana son al'ummar Kano ta Kudu, to ije iwa wannan gari aiki. In dai yayi musu mun yadda shi mai son talaka ne, shi mai kishin talaka ne, shi mai son al'ummar Kano ne ma baki ɗaya, ba al'ummar ma Kano ta Kudu ba. Za mu san kuma yana son talaka. Muna gaya maka Ado Kwaɗa Kibiya, a nan za mu san ba kishin aljihunka kake.
To amma Gaddafi Salisu Bunkure yana wannan korafi ne lokacin da matasa irin su Alin Shekarau Sharaɗa ke cewa Sanata Abdurrahman Kawu Sumaila ya ciri tuta, la'akari da yadda yake shiga cikin lamuran al'umma.
A satin nan, cikin kwanan nan, wato akwai wata baiwar Allah da Allah ya azurta ta da karɓar addinin musulunci, amma mai girma Abdulrahman Kawu Sumaila ya buki ƙirji ya ce bari ya taimake ta, ya ɗauki zunzurutun kuɗi, an bata naira 300,000, sannan kuma an ba mijinta naira 200,000 na kaɗan ba ajaran ba, kuma sannan ya ɗauki nauyin karatun baiwar Allah nan a makarantar Al-Istiqama da ke garin Sumaila, wanda makarantar nan university ce, har ta kammala karatun nan nata.
Ma baka jin Kawu Sumailan ana zargin kamar yanzu haka ya zama kyan wallami, musamman a abin da ya shafi majalisa wajen kare wato muradan al'umma?
Haba ja'in, ai ba wani wanda zai ga mai girma Abdulrahman Kawu Sumaila ya ce ya zamto wannan. Shi yasa kullun ta Allah, wata mai girma Abdulrahman Kawu Sumaila fa ba wai iyakan addinin musulunci ya tsaya ba. Ina mai tabbatar maka lokacin Kirsimetin nan su kansu Kiristocin nan sai da ya ɗauki naira miliyan 3 zunzurutun kuɗi ne ya ba su, ya ce su gudanar da al'amuransu na Kirsimeti. Irin wannan kyakkyawar alaƙa da ake ciki, duk wani wanda yake ce wai zai kalubalanci mai girma Abdulrahman Kawu Sumaila, wallahi zai tarar da mu, duk da cewa
abubuwan da suka shafi al'umma da yawa wai har yanzu ba a jiyo Kawu Sumaila na
motsi akan tabbatar maka duk da cewar Alin Shekarau bai taɓa zuwa ya jirga kan wuyan wani ba, duk muna jin abubuwan da ake yi. Shi yasa kullum muke godewa irin su mai girma Kabiru Sungul, wannan su suke zakulo duk wani aiki na mai girma Abdulrahman Kawu Sumaila, suke fara mana mu zo mu yaba masa. Ka ɗauko mini mai girma Sani Tangadala, suke ƙarfafa mana gwiwa wajen yin abubuwan alkhairi da yadda muke tallata shi. Sannan ka ɗauko mai girma Umar SSA na makarantu, kaga mutum ne na kirki wanda yake bada gudunmawa ɓangaren makaranta, duk wata mai girma Abdulrahman Kawu Sumaila ya ɗora shi.
Alin Shekarau Sharaɗa kenan ɗan jam'iyyar PDP, kuma gaba ce da matashi na Jashi M Salakar wai ke cewa ba rabo da gwani ba dangane da batun jagorancin APC a ƙaramar hukumar ta Bunkure.
A lokacin da mai girma Honorable Abdulra'uf Umar Nadabo ya zama zababben shugaban ƙaramar hukuma, a cikin tsawon shekara 2 da wata 4 sai da ya aiwatar da ayyuka daban-daban, matsagaita da manya da ƙananu guda uku. Daga cikin manyan ayyuka shine samar da ofa-ofa ga mutane maza da mata wanda aka taimaka aƙalla mutum 108, wanda kowannen su ya zama ma'aikacin gwamnati a yanzu. Kaga sai dai mu ce alhamdulillahi. An aiwatar da ƙananun ayyuka wanda akalla an aiwatar da aiki guda 134, irin gina burtsatse, gyara burtsatse, gina masallatai, gyara masallaci, siyan makabartu, ire-iren wannan ayyukan sai da mai girma shugaban karamar hukuma aka aiwatar da guda 134 a lokacin yana tare da mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Lalle Ganduje ka cika gwarzo. A irin wannan abubuwan aka ga jajircewa irin ta mai girma minista Dr. Mariya Muhammad Bunkure da irin abubuwan da ta yi na irin wancan halayen na mai girma zababben ciyaman a wannan lokaci, domin sun haɗa kai da fata, gata ga minista tana kwamishiniya a lokacin, ga Abdurra'u yana ciyaman, ga mai girma mai shanu ina ɗan majalisar jiha. Haka aka haɗa kai cif waɗannan mutanen suka cetar da ƙaramar hukumar Bunkure tsawon shekara 8. Amma mai girma ciyaman a cikin ɗan ƙanƙanin lokacinsa na shekara 2 da wata 4 wanda ida Dr. Abdullahi Umar Ganduje sai da aka taimaki mutane akalla mutum 400 da wani abu a ƙaramar hukumar Bunkure. Akwai ƙananan ma'aikata wanda suke 'yan siyasa, ana ba su allowance ɗin akalla mutum 415. Daga cikin wannan mutum 415 akwai mai ɗaukar 50,000, akwai mai ɗaukar 20,000, akwai mai ɗaukar 10,000, akwai mai ɗaukar 5,000. Shine ake jika makoshin 'yan siyasa a duk watan duniya sai an taimaki mutum 415, wanda an samar wa mutane ayyukan yi ofa ofa guda 108, an aiwatar da ƙananan ayyuka guda 134. Ba irin wannan gwamnatin ta yanzu ta fushi ba, gashi an zo ƙaramar hukumar nan a tsakiyar sakatariya, daidai sakatariya an ajiye mota, motar nan ita ba gabar ta kalla ba, ita ba yamma ba.
Najashi M Salakarwai kenan ɗan jam'iyyar APC. APC da Yusuf Ota Hausawa ke cewa za su saka alkhairi da alkhairi a batun buƙatar Honorable M Nasir Ja'oji a ƙaramar hukumar Tarauni.
A madadin al'ummar ƙaramar hukumar Tarauni, mazanmu da mata, matasa da yara da dattijai, muna mai tabbatarwa da mai girma M Nasir Ja'oji cewa idan Allah ya so ya yarda, da ikon Allah da girman Allah, za a rama halacci da halacci, za a rama alkhairi da alkhairin da yi, domin dan halak ne shi. Kuma yadda ya yi wa al'ummar ƙaramar hukumar Tarauni halacci, kuma in Allah ya so ya yarda shi ma za mu mai halacci, domin ya cancanci a mai. Mai girma M Nasir M Ja'oji, ci gaba da hidimta wa al'umma, ci gaba da kishin jam'iyya. Mai girma M Nasir Ja'oji baya rigima da kowa, baya kushe kowa, kowa nasa ne. Duk wanda ya zo zai bawa mai girma M Nasir gudunmawa, muna maraba da shi, kuma za mu riƙe shi hannu bibbiyu, domin M Nasir Ja'oji mutumin kirki ne, mai kishin al'umma ne, mai san al'umma ne, mai san ci gaban matasa ne.
Amma baka jin kamar akwai ƙalubale a gaban ku, duba da tsohon wakilin yankin ana ganin yadda yake motsi, ya motsa 'yan jam'iyya, ya motsa ita kanta jam'iyya?
Babu wani ƙalubale a garinmu. Mai girma M Nasir Ja'oji burinsa idan ya bada babura guda 100, ya ga wani ya bada guda 200. To ya har yau har gobe a ƙaramar hukumar Tarauni an kasa samun wanda yake irin abin da Ja'oji.
Yusuf Otu Hausawa kenan daga APC ƙaramar hukumar Tarauni, yankin da matashi SA na kowa ke yabawa kwamishinan yaɗa labarai dangane da ayyukan motsa jam'iyya da yake.
Yadda kake tiriti da al'ummar jihar Kano, musamman mu masu magana a kafafen yada labarai na jihar Kano, yadda ka haɗe kawunan maranka ta kaf guri guda, babu kowane ɗan jam'iyya wanda baka kira ba. Kuma da izinin Allah wannan abubuwa da ka ɗauka da wannan yunkuri da kake dukka ka taimaki al'ummar jihar Kano, kuma kaga kayi yunkurin da zaka yaɗa ayyuka na alkhairi da Injiniya Abba Kabir Yusuf yake kawowa a jihar Kano. Al'ummar jihar Kano suna tare da kai, musamman masu magana a kafafen yada labarai, musamman dan gwagwarmaya Shamsu Kura da Labaran Bage da irin su Abdullahi da Zino, irin su Gamboliya Ja'in, yanda ake tiritiri ake yada manufar, ake yunkuri a ga an yada manufar ayyukan alkhairi da Injiniya Abba Kabir Yusuf yake kawowa. Kuma zan yi amfani da wannan dama in koma karamar hukumar Tarauni, irin ƙoƙarin da Honorable Ahmad Ibrahim Sai Kure yake a karamar hukumar Tarauni, shi yasa al'ummar karamar hukumar Tarauni suka haɗe kan saran katakaf guri guda, babu dan jam'iyyar da baya tare da Honorable Ahmad Ibrahim Sai Kure a yanzu a haka. Kuma da izinin Allah duk mutanen da suke kulle-kulle ko suke shirya karamar hukumar Tarauni, Honorable Ahmad Ibrahim Sai Kure ya muku nisa, domin ba dai mutum ba sai dai Allah. Wannan mutumin fa dafa inda yake da shi kainuwa ne da shan Allah, domin duk abin da za ku yi wallahi ba za ku yi nasara ba.
Wannan kana faɗa ne saboda kai da ma masoyinsa ne, shi yasa kake faɗa wannan.
Al'ummar karamar hukumar Tarauni su ne alƙalan kansu, kuma su za su gaya maka wannan, kuma da yawunsu muke gaya wa al'ummar duniya wannan. Suna tare da Honorable Ahmad Ibrahim Sai Kure domin shi yake kishin su, kuma shi yake ƙaunar su, shi yake ƙoƙarin ya ga ya kawo musu harkoki na ci gaba, musamman harkar lafiya, harkar ilimi, musamman yadda za a taimaki matasa da 'yan mata.
SA na kowa kenan daga NNPP ƙaramar hukumar Tarauni. Haka abin yake a ƙaramar hukumar Kumbotso da Abubakar Waradu Sheka ya shigo da faɗin bambancin jam'iyya ba zai taɓa hana su hango ayyukan alkhairi na shugaban ƙaramar hukumar ba.
Ka yi abin da dole za mu yabe ka, ka zo da tsari da ci gaba a ƙaramar hukumar Kumbotso, bisa da ka tara kuɗin rabanu ka zo ka taimake wanda suke buƙata, suna buƙatar karatu mutum 1,100 wanda kai skola. Wannan abin ciyamomin jihar Kano ya kamata kuma ku koyi da wannan bawan Allah. Muna gode ma. Sannan kuma akwai tsarin mutum 1,000 da yace zai iba temporary ɓangaren security. Sannan akwai mutum 1,000 da Abdullahi Gali ba su ma zai ɗauka malamai temporary. Irin wannan abun alherin ya kamata ciyamomin jihar Kano ku dinga koyi da shi. Akwai Aminu Zau mai girma ciyaman, ka duba wannan bayan Allah yadda suke tiritiri da Ibrahim Hamas a wannan tashar rami, yadda suke riƙe al'umma, suke taimakon mutane. Duk wani tsari da ya zo na ci gaba na wannan tasha suna kawo shi, kuma ana zo na lafiya. Kuma bayan Allah nan sun dare a wannan tsari na Kwankwasiya. Mu ba 'yan jam'iyyar mu ba ne, amma ya kamata a duba Aminu Zau da shi da Ibrahim Hamas a sa su a tsari yadda mutane za su gaba da amfana. In aka yi haka an zo da tsari a karamar hukumar Kumbotso. Kuma Abdullahi Gali, mu fa ba 'yan jam'iyyar ka ba ne, amma kai abin da za a yabe ka. Irin wannan ta samu ka so mu ga duniya ki wane ne Ibrahim Hamas a tashar rami da Aminu Zob. Wayannan bayan Allah mutane ne masu nagarta wanda suke zauna lafiya da kuma matasan sheka a yanzu haka mutum ne wanda suke cin abinci a ƙarƙashin.
Abubakar Waradu Sheka kenan. Kuma gabanin barin tagomashin shugabancin ƙananan hukumomin, bari mu leƙa ƙaramar hukumar Sumaila, inda shugaban ƙaramar hukumar Honorable Faruku Abdu Sumaila ya samar da wani tsarin duba marasa lafiya kyauta ƙarƙashin jagorancin kansilan lafiya Honorable Baban Naira Beta. Har ma yayin wancan aiki aka jiyo Suleiman Adamu muna cewa sun rabauta da wancan tagomashi.
Wannan tsari da aka zo da shi, mu a siyasance mu gudunmawa aka ba mu, kuma alhamdulillah wannan tsari ya yi kyau, kuma mun gode Allah, kuma aiki yana tafiya daidai, kuma ko ba komai za mu yi alfahari da wannan rana, ko da rana ɗaya aka yi abin nan, to gaskiya za mu gode wa Allah. A matsayin mu na 'yan siyasa dama irin wannan muke so a riƙa kawowa. Wannan shine zai nuna talaka abin da aka yi masa alkawari na cewa za a bashi lafiya, za a bashi ruwan sha, za a bashi abubuwa dai na rayuwa na jin daɗin rayuwarsa. Kaga wannan zai tabbatar da cewa abin da ake faɗa din gaskiya ne. Muna gode wa shugabancin karamar hukumar Sumaila, kuma alhamdulillah na tabbatar cewa wannan aiki da ake yi, ko da za a zagaya wasu ƙananan hukumomin, ba lalle ne a samu irin cincirundin da mutane suka fito suke neman lafiya wannan karamar hukuma kamar yadda aka yi waɗannan ba. Ina tabbatar maka da cewa mu dai a siyasance kuma a kansulolin da ake da zaɓe da naɗi, ba mu taɓa ganin mutumin da ya fara yunkuri na nuna cewar kujerarsa tana da daraja, shi ma kuma yana da daraja kan kujera ba, sai shi Baban Naira Beta. Kuma alhamdulillah ko ba komai zai samu yabo, zai samu tagomashi na al'umma, musamman wajen addu'a, irin ƙoƙarin da yake yi na nuna mutane da zaman lafiya yake, na nuna mutane cewar babu abin da zai kawo zaman lafiya illa haɗin kai, a gudu tare a tsira tare. Wannan ko ba komai yana taimakawa siyasar mu ta karamar hukumar Sumaila, na iya cewa ma da jiha kai da ƙasa ma baki ɗaya.
Ba wai ga iya Suleiman Adamu Rimi ba, ita ma dai Fatima Musa Sumaila cewa take son barka da wancan aiki.
An min test, an duba na, an ban magunguna, gashi can kam sosai. Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Bayan nima mutane da abokanan arzika daga Sumaila local government din Sumaila gaba ɗaya da ward ɗinta, masu City, Gani, Garfa, Goma, ina ko ina an fito kwai da kwarkwata domin halartar wannan guri. Kuma alhamdulillah mun zo an karɓe mu hannu bibbiyu, babu kyamata, babu talentin da ake mana, babu wani abu, an ɗauke mu hannu bibbiyu, ana babu magani sosai, kowa an bashi magani daidai da yadda cutar da take damunsa. Mun gode, mun gode, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Ubangiji Allah ya sa ya fi haka. Wallahi babu wani abu da za mu ce face mu yi godiya kuma mu yi musu addu'a. Ubangiji Allah ya ƙara musu jagoranci, Allah ya ba su ikon su sauke nauyin da Allah subhanahu wataala ya dora musu akai. Kuma alhamdulillah daidai bakin gwargwado muna gani a ƙasa. Ba kafin wannan mun ga abubuwa da dama an yi mana su waɗanda yake ma ba za mu iya masalta su a cikin abubuwan da aka yi mana. Ya'ya ƙananu wajen tallafa mana, kwanan nan aka raba 'ya'yan mu uniform a makaranta, kuma na san bisa jagorancin su ne. Mun gode, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Ubangiji Allah ya sa su haka. Kansilan lafiya daga Beta, Ubangiji Allah ya saka da alkhairi, Ubangiji Allah ya ƙara arziki, Allah ya saka fa haka.
Fatima Musa Sumaila kenan yayin wani taron duba marasa lafiya da karamar hukumar Sumaila ta yi kyauta ta hannun kansilan lafiya Honorable Baban Naira Beta. Irin wannan tagomashi dai an jiyo shi a ƙananan hukumomin Kura, Madobi da Garin Malam, inda wakilin yankunan Honorable Yusuf Umar Datti ya gwangwaje mata da kajin kiwo haɗi da abincin kajin har ma da kuɗaɗe, inda hadimin sa Honorable Zailani Bala Kadirawa ke tambihi.
In ƙara jinjina wannan bawan Allah bisa wannan tagomashin alkhairi da yake kawo al'ummar wannan yanki. Ranar 1 ga watan 1 na wannan shekara da muke ciki, wannan dan majalisa ya zo ya sauke mana kabakin arziki, inda ya raba babura, motoci, injinan markaɗe, injinan ban ruwa. Ranar nan yanzu ya sake zuwa ranar 8 ga wannan wata da muke ciki, ya sake zuwa ya gwangwaje mutane da maganin feshi da takin zamani da irin tumatir, wanda al'ummar mu za su je su ci gaba da dogaro da kansu, wanda dama ba mu yi mamaki ba. Wannan bawan Allah kullun lissafinsa shine ya zai taimaki al'ummar wannan yanki, wanda muna jin wasu mutane daga gefe suna shigowa suna sukar sawai baya taimakon al'umma, aikin ma da iya Kura yake yi, wanda mu gashi a ganin idanu muna ganin al'umma daga Madobi, daga Garin Malam, daga Kura suna tururuwa. Duk lokacin da aka ce zai yi empowerment, zai tara mata da matasa waɗanda za su amfana da wannan tsari na wannan dan majalisa namu. Mu babu abin da za mu ce da shi sai godiya. Ranar 10 ga wannan wata da muke ciki, ranar Litinin da ta wuce, wannan dan majalisa izo ya sake tara mata zakakurai a wannan yankuna namu na Kura, Madobi, Garin Malam, ya raba musu kaji, ya raba musu abincin kaji, ya raba musu magungunan da za a baiwa kajin saboda yanayin zafi da ishigo, wanda za su samu sana'ar da za su dogara da kansu, su taimaki kansu, su taimaki iyalinsu, su taimaki al'umma. Duba da yanayin rayuwa da ake ciki, in dai Allah ya yassare ka samu abin da zaka dogara da kanka, ka yi nasara. Saboda haka muna jan hankalin waɗanda suke iho iho Yusuf Umar Datta iya Kure tara hankalinsa, to in dai zaka dinga bibiyar kafafen sadarwa, zaka ji irin inda waɗannan garuruwa suke zuwa suke son barka.
Kalaman na Zailani Bala Kadirawa na samun ƙarfin gwiwa ne ta bakin waɗanda suka amfana da tallafin, irin su Ma'ida Ahmad.
Ahmad Dumaji daga ƙaramar hukumar Garin Malam.
Ba abin da zamu ce da wannan ɗan majalisar tarayya na Kura da Garin Malam da Madobi, sai dai Allah ya saka masa da alkhairi da wannan jari da ibamu na dogaro da kanmu. Kaji ibamu da dusa da magunguna. To Ubangiji Allah ya saka masa da alkhairi. To fatan mu da wayanda ba samu ba su ma Ubangiji Allah ka musu rabansu. A ci gaba da haƙuri, ci gaba da haƙuri, mun gode, Allah ya saka masa da alkhairi.
Kammala jawabin Ma'ida Ahmad Dumaji ke da wuya sai ita ma Amina Suleiman Madobi ta yi tata godiyar.
Na zo wannan guri karɓar tallafi daga ɗan majalisar mu na tarayya, ya ce mu zo mu karɓa, mun zo an ba mu kaji da magani da abincinsu. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya tsara gaba ya tsara baya, Allah ya sa a fi haka. 2027 insha Allahu muna nan ba gara ba zago. Akalla ina ganin a taƙaice zan iya cewa za mu kai mata 50 wanda muka amfana da wannan abu. Fatan mu da waɗanda ba su samu ba su ma Allah ya kawo lokacin da za a ba su.
Amina Suleiman kenan daga ƙaramar hukumar Madobi, yankin da wakilinsu na jiha Honorable Suleiman Muktar ke shan yabo ta bakin ma'ajin ƙungiyar Kwankwasiya Media Forum Kura Madobi da Garin Malam, wato Jamilu Nasiru Ishaq Kura.
Saboda Allah siyasa ake yi, ba hasada ake ba, baƙin ciki ake ba, amma Suleiman Mukutar dan malam jikan malam jihar Kano gabaki ɗaya mata san yadda yake ɗawainiya da mutane, yadda yake ɗawainiya da ƙaramar hukumar Madobi, yadda yake ɗawainiya da 'yan jam'iyya. Kuma amma wai irin yadda bawan Allah nan yake sauke kabakin arziki, yake empowerment, yake taimakon al'umma, yake raba hannun jari, yake ka aikace aikace, yake ginin block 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 a mazaɓin gaba ɗaya da suke ƙaramar hukumar Madobi. Wai amma wai kai da ma ba ɗan Madobi ba sai ka zo wai ka ce wai Suleiman Mukutar kaji kaji yayi kaza yayi kaza. Kai a matsayin ka nawa, bayan mun san waye kai, mun san waye kai a Rimin Gadon ma, a Rimin Gadon ma mun san yadda kake hasada da mutane. Yan siyasar Rimin Gado na jam'iyyar mu na NNPP faɗa kake da su, baka ganin girman su. To kuma da me za mu mamaki dan ka tsallako ƙaramar hukumar Madobi saboda wata buƙata ta siyasa ka ce wai Suleiman Mukutar wa ai mutuwa ita yi? To Suleiman Mukutar, billahi allazi Allahu ya fi ƙarfin ka, kuma mu ma mun fi ƙarfin ka a siyasance, domin Suleiman Mukutar iya addu'ar da al'umma suke masa saboda aikace aikacen alkhairin da yake, ko da iya ita muka baka ta ishe ka wallahi. Saboda mu ta inda muka gode wa Allah, Kwankwasiya Media Forum Kura Madobi Garin Malam ƙarƙashin jagorancin Honorable Dan Muji Suya Sport Gora, ba tsoron kowa muke ji ba. Magana ake ta idan an yi adalci mu zo mu ce mun yi, an yi adalci.
Jamilu Nasiru Ishaq Kura kenan ma'ajin ƙungiyar Kwankwasiya Media Forum Kura Madobi da Garin Malam. Kuma da haka za mu leƙa wata ziyarar gani da ido da shugaban kwalejin ilimi ta Sa'adatu Rimi Dr. Kabiru Ahmad Gwarzo ya kai wa ofishin ƙungiyar Kwankwasiya Concern Organization Media and Social Media Abba Gida Gida. Har ma aka jiyo shi na cewa za su yi duk mai yiwuwa wajen tallafawa wancan tsari.
Wannan ƙungiya ta mai albarka wadda ake ko da yaushe ake kare kima da mutunci da kuma tallata ayyuka na mai girma gwamna His Excellency Abba Kabir Yusuf gida gida, muna jin daɗi kuma muna alfahari da wannan ƙungiya. Wannan shi yasa da muka haɗu muka ga ya kamata a ce tuntuni muke waƙar ya kamata mu zo. Mai girma gwamna Abba Gida Gida muna nan a cikin ta tsundum, kuma muna son mu ga muna ci gaba da ba da gudunmuwa akan harkokinsa. Fatan mu shine insha Allahu yayi ya sake yi, yayi yayi kan nan kuma ya je can gwamnatin tarayya can ma ya ta yi. Muna son yanda shi jagora ya tafi shi ma ya je ya riƙe tarayya ɗin nan, shi ma taran sai ya je ya riƙe mana tarayyar kuma ya ta tafiya. Wannan shi yasa na ce to mu zo da members na management ɗinmu mu kawo ziyara kamar yadda muka yi alƙawarin za mu shigo mu gani. Kamar yadda na ce na ɗauka zan zo in tarar abin sai ƙarashe, to sai na ga aikin yanzu ake ta yin sa ya yi kyau, an ba da kuɗi an karɓi wuri haya, yanzu kuma so ake a gyara guri ya zama ga wurin chairman ga wurin sauran members, kowa ya zo ya ga akwai corporate abu, an kyautata an killata. Babu daɗi ana magana akan mai girma gwamna Abba Gida Gida kuma a zo a ga inda ake rajin yayata shi da yaɗa shi ɗin kuma da kuma faɗaɗa abubuwa nashi na alkhairi, a zo a ga wurin yana da buƙatar abubuwa na gyare-gyare. To sai na ga yanayin watakila sai mun sake tattaunawa da kai sosai.
Bayan kammala jawabin Dr. Kabiru Ahmad Gwarzo ne kuma sai shugaban ƙungiyar Dattijo Musa Magaji Gausu ya mayar da nasa jawabin.
A tarihin Sa'adatu Rimi ba a taɓa provost ɗin da ya kawo ci gaba ba a 'yan watanni ƙwaya 2 zuwa 3 irinsa. Muna godiya ga provost bisa kishinsa da ƙaunarsa da yake nunawa ga mai girma gwamna. Gwamna ya zamo jagoran ilimi na jihar Kano, sai mataimakinsa Comrade Aminu Abdulsalam, to na ukunsa sai dai Musa Dr. Kabiru Gwarzo.
Ko a jiya irin abubuwan da aka buɗe a wannan makaranta na ci gaba wanda ya kawo ci gaban makarantar, duk wanda ya je gani sai dai ya ce Alasan barka. A ɓangaren karatu, a ɓangaren kyautatawa al'umma, kai a taƙaice har akwai printing press wacce ta fi shekara 7 a rufe. Mai girma Provost ya ta da ita kuma ta fara aiki. Jarrabawa da za a yi ta wannan lokaci booklets ɗin da a ciki za su fita da yardar Allah. Da haka muke kira da mai girma gwamna, irin wannan jajirtattun mutane mai girma gwamna da ka ɗauko ka ɗora su a wannan matsayi. A jiya da muka je gaba ɗaya hall ɗin nan ɗalibai ca suke dingayi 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 Provost. In Allah ya yarda kuma shi zai ta tayi zai ta tayi. Kuma mai girma gwamna muna jan hankalin irin waɗannan mutane zakakurai su ake tabbatarwa da kujerunsu domin mun ga kwalliya tana biyan kuɗin sabulu. Mai girma gwamna ba za mu gushe ba muna yaba wa shi ma mataimakinsa wanda shi ma suke tare da shi academic da kuma rijistara na wannan makaranta da kuma mataimakinsa admin, su ma da duk suka zo domin ganin wannan ofis. Mai girma gwamna dan ƙaunarka kamar inda ka kama mana su ma suka zo domin su ba mu gudunmawa wacce za su iya.
Dattijo Musa Magaji Gausu kenan, shugaban ƙungiyar Kwankwasiya Concern Organization Media and Social Media Abba Gida Gida. Kuma gabanin mai sallama muna amfani da wannan dama wajen mika ta'aziyya ga 'yan uwa da kuma abokan arziki haɗi da abokan gwagwarmaya bisa rasuwar Honorable Ahmad Haruna Zago, da fatan Allah ya ji kansa ya masa rahama. Wanda kuma da haka shirin hangen dalana wannan lokaci ya kammala. A madadin jagora kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim ya kasai, Ahmad Rabiu Ja'en da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.